Shukuran ga Allah gwani masanin halin kowa, mai ƙaddarawa ta tabbata babu mai tsawa, ya mai hukuncin da ba makara da gaggawa, masanin da ilminsa ya wuce hankalin kowa, subhanallahi sarki na ga rabbani. Kayyo salati ga annabi shugaban bayi, ahalinsa dukka sahabbai ƙoƙari sun yi, na riƙo da sunna ta sadu da mu ruwan sanyi, marka amana shahada kun riga kun yi, matsayin shahidi ga nafsi babu saɓani. Me rai a ce ya mace ba al'ajab ne ba, mutuwar shahada biki ne ba na wasa ba, ita ce manunin aƙida ba ta ƙirga ba, ita fassara ce mutum bai tabka shirme ba, shaidar mu kenan ga Awwal na Albani. Ba mu shaida Awwal akan ilimin sa ya kai ba, ba mu tsarkake ayyukansa dukansu daidai ba, ba mu yanke ƙauna irinsa ba sa yi laifi ba, darajar da Allah ya yi masa ne abin duba, mutuwar shahada ta zama ƙarshe ga Albani. Ita ce alamar kusantar Rabbu mai girma, an zaɓi bawa cikin bayi na alfarma, ya samu babban rabo na shiga sahun dama, ladan karatun kace Allah ya sa kama, zan ce ga nafsi hashihi babu ƙaulani. Awwal haƙiƙa tabaraka ya yi ma baiwa, ya saka layin da muminai suke kewa, ka samu hasken da ya fi gaban musun kowa, haka Rabbi ya ƙaddara tafiya ta gaggawa, mutuwar shahada rabo ce gaba ba Albani. Ƙarshen ƙwarai mu dai abadan ka alwashi, rahama ga doshi da babu kamar tagun taushi, ta zarta kafin da almiski wajen ƙamshi, shahada wa aljanna take ta lallashi, fatan mu kenan ga Awwal na Albani. Masanin hadisi maƙoƙarci da tsantseni, fatawar ka nafsin hadisi babu saɓani, in ga sahihin hadisi ba shi sharani, daga ni da aiki zama ɗaya ne ga Albani. Awwal a fannin hadisi ka yi tabarma, fiƙihun hadisi na sallah in gajarce ma, matanin da ilmin rijali maza na alfarma, isnadugun aikinsa dukansa zai yi ma, shi ya ƙware fannin kuma babu saɓani. Fatawar Bukari, Musulun, Tirmizi daidai, kundin Nisa ya Abu Dawud fazance ne, haka bai haƙi ko Muwaɗɗa zai karatu ne, Awwal ashar sun sun naka je karatu ne, tamkar kace zamaninsa aka yi mai nuni. Fatawarsa ko yaushe abu malaman farko, masana hadisi da sunna na asalin farko, su ne yake kwaikwayo fatawar siyar ɗauko, ƙaunar hadisi ta sa a kira shi Albani. Bai yarda yin ƙungiyar raba kan musulmi ba, bai yarda zazzawawa bid'a masauki ba, bai kutsa kai ne cikin kuma 'yan siyasa ba, bai yarda yi wa gwamnati wannan aiki ba, shi dai karatu ya sa a gabansa Albani. Ɗan kasuwa ne sosai bai zama baya, kuma ya yi karatun boko kaji ni ba ƙarya, ba a game kai da shi a yi fassarar ƙarya, ya taimaka wa ƙasar nan tamu Najeriya, tabbas kwa mun gode ma sanna Albani. Bai yarda bin mazhaba a je hadisai ba, bai ɗauki kissa salo gazubin karatu ba, bai sauka kaulasan a cikin karatu ba, bin malamai sau da ƙafa bai yi wannan ba, sunna ake bi idan aka samu saɓani. Ya taimaka raya sunna ƙasar mu nan Hausa, ya ba matasa fahimta wacce ba nisa, yayi kwaikwayo ne da halaye na banzansa, shi ne ya sa shi ma sunansa yayi nisa, ya wuce Najeriya sunansa Albani. Makasan ka Awwal asara ta tuƙaƙe su, ba muminin duniya da yake mutunta su, ranar ƙiyama tabaraka zai hukunta su. Nafsi na aya ce wuta za a cuta su, shi ne hukuncin kisan kai babu saɓani. Ƙarninmu ya yi arziki da irinsa Albani, harkar karatun mutakuta da saɓani, mun gane nafsi sahihi mun ga mai rauni, maganar da dubba nafsi ba ta yin shuni, na hawinta ba ya samu mu samu saɓani.
Babbar asara gare mu rashin ka Albani, babbar musiba ƙasar mu kashe su Albani, fitinar da ta dame mu kashe su Albani, tsananin bala'i gashi yana ta yin nuni, an jefa al'umma a cikin ruɗani. Ita jarrabawa malam ka riga ka ci, sai dai siyo haƙuri shi ba shi baƙunci, samun shahadar ya tayar da mu barci. Tilar faɗar gaskiya ko za ta yo ɗaci, ita ce aƙidar Muhammad Awwal Albani. Mu kan fa malam tabbas ba mu manta ka, ƙwazon karatun ka ta sa ana mutunta ka. Mutuwar shahada tabbas ta faranta ka, aikin hadisi malam ka yi ba shakka. Fatan ma Allah ya gafarta wa Albani. Kashe malamai baya sa sunna ta ja baya. Ku wai kuna jin ganin ku za mu yo baya, ƙarya kuke mu ne gaba ku ne a baya. Sunna a yau ita ce kuma yanzu ke zarya, mun gane cewa yanzu kuna a ruɗani. Shukuran ga Allah gwani masanin halin kowa, mai ƙaddarawa ta tabbata babu mai tsawa.